Muna ba da shawara ga President Alhaji Bola Ahmed Tinubu bisa ga kar ya ɗauki maganan masu zuga shi akan yaƙi da Nijar. Domin arewacin Najeriya da Nijar komai nasu ɗaya yake. Idan aka yaƙi, alaƙa za ta ɓaci tsakaninmu. Kuma ta ai ba ma goyon bayan a cewa kuma kuɗaɗen mu za a kwashe a kuma yaƙi 'yan uwanmu 'yan Nijar. A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai sunana Zakir MS Ali Young Sheikh, wanda aka fi sani da Young Sheikh. To ni wakili ne ga haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yancin yara. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yancin yara. Wanda wannan magana da za mu yi magana ce a gaggauce da gaggawa saboda wannan juyin mulki da ya faru a Nijar. Wannan magana ba akan Nijar ba kawai, akan dukkanin ƙasashen Afirka, amma musamman Najeriya da Nijar, akan wannan ƙadiya da ta faru. Maganan gaskiya, ba ma goyon bayan wannan juyin mulki da aka yi, domin zaɓe aka yi, Muhammad Bazoum ya ci, ya dace a ce ya ƙara wa'adinsa, amma tunda sojoji sun zo sun ƙwace mulki, to ba ma goyon bayan a ce za a yi yaƙi da su. A'a, mun fi so a nuna ƙwarewa ta demokradiyya wurin dawo da shi, amma a ce wai za a yi aiki da soja don a dawo ma da Muhammad Bazoum mulkinsa, wannan barazana ce kawai ga ita kanta demokradiyyar. Amma bayan wannan ma, idan ma muka koma nizamul hukum fil Islam, a ce za a yi gaba da gaba da shugaba, babu kyau. Ba a yin fito na fito da shugaba. Don manzon Allah, domin hakan ya faru a zamanin sahabbai da tabi'ai, salafus salihin. Misali Sayyidina Aliyu, kamar misali zamanin Sayyidina Aliyu da 'ya'yan Hassan da Hussein, da kuma zamanin Abdulmalik bin Marwan da ya sa Hajjaj ya ma Abdullahi bin Zubair juyin mulki. Su kansu Bani Umayya, Abbasiya ta zo ta musu juyin mulki. Kuma duk me suka yi? Da haƙuri suka yi. Daga baya sai aka zama ɗaya, shikenan. Hakan da ya faru, duk wanda bai haƙuri ne aka yi, aka ba aka ta kakkashe su. Waɗanda kuma suka yi haƙuri sai aka zama ɗaya, aka zauna lafiya. To ba yaƙi ba ne za a yi ba, ya kamata ne a yi haƙuri, domin idan an yi haƙuri hakan ya fi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innakum satalqawna ba'di usratun fasbiru hatta talquni alal hawd. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku sahabbaina, lalle bayan ni za ku haɗu da zamanin wasu mutanen da akwai son mulki, za su zaɓi kansu akan kowa, sun gwammace su su samu akan wasu samu. Su zaɓi kansu, wanda a lokacin manzon Allah ba wannan, sai dai mutane su zaɓe ka, ka zama mutum yana a a a a. Amma manzon Allah ya ce akwai lokacin da wani shi zai ma fito yana son mulkin, wanda ga ku ka cancanta da mulkin, to me za ku yi? Sai ku yi haƙuri har ku gamu da ni a tafki na. To haƙuri shine ya fi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin yana cewa man karaha min amirihi shay'an falyasbir fa innahu man kharaja min sultan shibran mata maitatul jahiliya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a wani hadisin cewa man karaha min amirihi shay'an falyasbir fa innahu man kharaja min as-sultan shibran mata maitatul jahiliya. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda dukkan abu da kake yi ga shugaba, manzon Allah ya ce haka nan za ka yi haƙuri. Domin duk wanda ya fita ga ɗa'an shugaba ko da da tuƙa ɗaya, tuƙa ɗaya, Ka fita ya ce kai kai bari ka bari, amma ta ɗaya akan abu ɗaya ka ce kai gaskiya ba za ka yi ba, kuma ba saɓon Allah ba, ƙa'ida ne kawai na Allah ya ce to wannan ka mutu a wannan hanyar to ka mutu mutuwan jahilai ne. A ce kai wannan wane ne shugaban ku ya ansa mulki ko ta hanyar ƙwace ne zan shine shugaba, to kakka zo ka ce za ka mishi gaba da gaba ka ce kai ka tara kaza, a'a, ku ji da biyu kawai za ku yi tun da shine shugaban ku. Wanda wani hadisi yake nuna mana kenan. Kuma tun yanzu an fara shiga cikin tsanani da wahalar rayuwa a Nijar. Da ma ba ma Nijar ba, da sauran arewacin Najeriya wanda suke da makotaka da Nijar. Saboda haka ya kamata ga 'yan siyasa, ya dace gare su da su dinga ankarewa ko kula da soja, domin mafi yawan 'yan siyasa sun yi amanna da soja ne kawai. Sukan ma bar musu fadar gwamnati su su ce wai su za su yi aiki, irin an yi amanna da su ɗin nan, ko a ma bar musu ƙasa ko gari, ana ganin su ai sojoji ne sun san yadda za su yi. Ya kamata su an kare kafin mutum ya wannan, ya kamata ya gane irin amana ta sojan kafin ya ce ya bashi amanan ƙasa. Wannan shine abin da ya dace. Kuma tattaunawa da sojoji akan wannan kadiya, akan abin da suka yi, su ya kamata a tattauna da su akai, ba a ce za a yi yaƙi ba, a tattauna da su shi yafi, domin yin yaƙi yana jawo talauci da jahilci da ta'addanci da kashe wanda bai san hawa bai san sauka ba. Kuma irin wannan Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da ko yaƙi wanda idan ta kore waɗanda suka ƙirƙiro wata ba a kan su kawai take tsayawa, gamawa da kowa take yi. In a gari wasu suka yi kaza sai a ce to an ƙi muku kaza, akwai waɗanda ba ku kaɗai za ku cutu ba, waɗanda suka yi abin za su cutu, ku da ku kuma ba kuma za ku cutu, kowa sai ya cutu. Allah ya ce a ji tsoron irin wannan fitina. Kuma magana akan su waɗanda jam'iyya ta adawa wanda suke masu goyon bayan wannan juyin mulki, cewa su suna ganin ba komai, suna ma goyon bayan juyin mulkin nan da aka yi. Wannan magana ta nuna cewa ba ta samu asali wanda suke wannan zanga-zangar akan goyon bayan juyin mulki, to ta samu asali ne daga jam'iyyar adawa. Domin a ce wai soja, yanzu soja yana ƙoƙarin ƙwace mulki, ku kuma kuna zanga-zangan me? Kuna zanga-zangan goyon mishi baya, kuna goyon mishi baya akan abin da yake yi. Kaga kenan idan muka haka me za mu ce? Kaga kenan akwai babbar alaƙa tsakanin jam'iyyar adawa da sojoji. To kaga kenan wannan ya fito man da cewa ga zalunci ƙarara. Saboda haka wannan kuma wannan zanga-zangar mu ma dai mun sani, a ce soja wai shi ke mulki kuma a ce wai ana zanga-zanga, kawai dai ka san wannan kawai zalunci ne. Zalunci ka sha fito ƙarara, domin zanga-zanga a mulkin soja haramun ne ma, mun san da wannan. Amma yanzu ji ga shi suna zanga-zanga kuma ga mulkin soja kuma bai hana ba. Har kenan ga zalunci ya bayyana mana. Ana cikin irin wannan yanayi sai labari ya zo mana cewa shugaba president na Najeriya, shugaba kenan ya yanke wutan Bola Ahmed Tinubu, president ɗin Najeriya ya yanke wuta 'yan Nijar. Shawara da muke bashi shine ya kamata a maida mu a 'yan Nijar da wutansu, domin yanke wutan nan da aka yi za ta shafi talakawan garin. Talakan Nijar ba fa shine sojan ba, ba shine juyin mulki ba, amma zai cutu ko ba zai cutu ba? Zai cutu. Kuma su ma za su sha wahala, talakawan za su sha wahala, kuma su ba iyayen yara ne kamar mu.
Kuma shi ma shugaban juyin mulki na Nijar ɗin ne juyin mulkin. Mun ji yana ƙoƙarin ya cire ko ma kora ƙabilar Bazoum a aikin soja. To shawara, kar ya yi ƙoƙarin shigo da wani siyasa a aikin soja. A'a, kar wannan. Kuma duk wannan duk faɗin da ake yi, Turawa ai ba za su magana ba. Saboda suna ganin cewa su ba su da ma'adinan ƙasa. Sai mu kaɗai muke da shi 'yan Afirka da su Rasha. To me za su yi? Su yi ta ƙwashen ma'adinan ƙasa ba tare da sun siya ba, ba tare da komai ba, cikin salon alon su ta hanyar yaƙi. Kaga mu yanzu idan muka shiga yaƙi, ga shi dama muna da shi, Nijar suna da shi, me za su yi? Mallam ai, masha Allah kawai an samu aiki, sai dai a yi ta ciccirewa. Tunda dama akwai na'urori, sun san nan akwai, nan akwai, haƙƙi kawai za a yi. An ciro an kai, kaga ba wanda zai tsayar da su, ko ba wani sai an siya. Duk wannan abin ne kawai don ba su da shi, mu muke da shi, sai Rasha, to sai suke ƙoƙarin haɗa mu faɗa tsakani, su kuma sai su cire me ma'adinan ƙasan su koma da shi wurarensu. Wannan duk shi ne burukansu. Da haka ne ke sa ake ta yaƙi. Kuma maganan gaskiya, soja bai iya mulki ba dama. Domin in wannan yayi, wannan shi ma ƙwacewa zai. Wannan yayi, wannan ƙwacewa zai. Kuma duk barazana akan cewa wai ba tsaro, ba tsaro, ba tsaro, ba tsaro. Idan Allah, yanzu a ce an baka gadi, ka ce wai ai ana sata, ana sata. To laifin waye? Laifin ka ne kenan, kai ka bari a aikin sata. Ba ka bari ba za a yi sata? Ba za a yi ba. Kuma kuna yaudarar 'yan ƙasa da cewa za ku yi kuɗaɗe, kuna yaudarar 'yan ƙasa, za ku musu, za ku buga kuɗaɗe. Me yasa waɗanda suka anshi ƙasa kafin ku ba su yi ba? Irin su Gini, da su irin Mali, da su irin Burkina Faso, duk ba su yi ba, amma sai ku kuna barazanar za ku yi. To me yasa ba ku yi ba? To kuma su ECOWAS suna cewa suna son a aiki demokuraɗiyya. To me aikin sai an aika sojoji? Ai za a nuna ƙwarewa ce ta demokuraɗiyya, ba sai an je an aika wasu sojoji ba. Wannan shine abin da ya fi. Amma ci za a wani aika sojoji, wannan kawai za a dai kisan rai ne, sai aka kashe rayuka ne kawai. Amma a aiki sulhu wanda za a gama komai ba tare da zubar da jini, hakan ma ya zafi. Bugu da ƙari, muna ba da shawara ga President Alhaji Bola Ahmed Tinubu bisa ga kar ya ɗauki maganan masu zuga shi akan a yaƙi da Nijar. Domin arewacin Najeriya da Nijar komai nasu ɗaya yake. Idan aka yaƙi, alaƙa za ta ɓaci tsakaninmu. Kuma ta ai ba ma goyon bayan a cewa kuma kuɗaɗenmu za a kwashe a kuma yaƙi 'yan uwanmu 'yan Nijar. Duk yawancin 'yan arewacin Najeriya da Nijar addinin su ɗaya ne, yaren su ɗaya, al'adun su ɗaya. Kaga ko ina za su yadda a kwashi dukiyoyinsu? Ai ba za su goyi bayan wannan ba. A kwashi dukiyoyinmu kuma a kashe 'yan uwanmu, a yaƙi 'yan uwanmu 'yan Nijar. A gaskiya ba ma goyon bayan wannan. Ya dace a ce mu lura da cewa ƙasashen da ke goyon bayan a yaƙi a ECOWAS duk ƙananu ne. Da kuma ƙasashen da suke barazanar cewa za su taimaki Nijar a yaƙi. Duk idan mun lura, za mu ga cewa rashin adalcinsu ya bayyana ƙuruƙuru. Domin su ƙasashen da suke ƙoƙarin zuga Najeriya da ta yaƙi, suna son su bar Najeriya ne da aiki. Don sun san su ba za su iya shiga wannan yaƙin ba, su da ƙarfin za su iya shiga yaƙin. Sai su bar Najeriya da yaƙi, su kuma su baya. Domin in Najeriya ta yaƙi sojojin Nijar, sojojin ƙasarsu ba za su yi tunanin za su iya musu juyin mulki ba, saboda sun ga darasi. In kuma sojojin Najeriya Ba su yaƙin nan ba, sojojin ga su sun ga sun nasara, su ma za su yi cewa za su iya gamawa da sojojin wannan garin, bari su ma su. Su kuma waɗanda suke cewa za su goya Nijar baya, su ma su taimaka musu, su ma suna tsoron kar sojojin su ne su juyin mulki. To sun ga sun taimaka wa Nijar, kawo kowa na su kila sa ga cewa a to ba sai sun musu juyin mulki ba. Kowa duk burin shi kenan, kowa baya son ya shiga yaƙi. Lallai muna son Muhammad Bazoum matuƙa, amma mun fi son Nijar a kansa, domin shi malami ne, ya san ƙaddara ta Allah, kuma musulmi ne, to ya ɗauki ƙaddaran Allah. Kuma idan sojojin nan sun bashi mulki, shi muka so, in ba su bashi ba, ya haƙuri, ba sai ya ce zai yaƙi su, haƙuri aka so. Waiwayi adon tafiya, mu koma labarin ƙasarmu Najeriya, mu ga cewa Sardauna ƙwace mishi mulki aka yi, Sir Ahmad Bello ƙwace mishi mulki aka yi, kuma ya haƙuri. Shonekan ƙwace mishi mulki aka yi, kuma ya haƙuri. Shagari ƙwace mishi mulki aka yi, kuma ya haƙuri. Dukansu haƙuri suka yi. Aka dawo aka yi haƙuri, aka haɗa kai, aka zauna lafiya. Kuma mu idan za a yi wannan yaƙin, mu za mu fi kowa shan wahala. Mu 'yan yara ne. Iyayenmu wuce mu ne, sai sun je sun nema muke ci. Mu kuma ɗalibai ne, kullum sai mun je makaranta mun nema ilimi. Kaga idan aka yaƙin nan kuwa, mu za mu fi kowa shan wahala. Saboda haka da wannan ne nake roƙon shugaba Alhaji Bola Ahmad Tinubu bisa ga watsar da duk maganganun zugin masu zugi akan a faɗa da Nijar da yaƙi. Shi kuma Muhammad Bazoum, shi kuma sai ya ƙaddaran Allah, sai ya haƙuri, kai zama shi ne sanadiyya ta yaƙi da kuma kashe wanda bai san hawa ba, bai san sauka ba. Da fatan Allah ka zaunar da ƙasashenmu lafiya, Allah ya haɗa kawunan 'yan Afirka gaba ɗaya, Allah ya haɗa Najeriya da Nijar, ya haɗa musu kai gaba ɗaya, Allah ya zaunar da su lafiya. اللهم صل على سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.